Assalamu alaikum jama'a da 'yan uwa, barkanmu da haɗuwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Allah ya sa mu dace. Mai magana da ku a cikin wannan tasha shine Bin Malik, mamallakin tashar Bin Malik 24 TV. Kasancewar zamani ya canza kuma yana ci gaba da canzawa kamar yadda muka sani ko kuma muke gani. A misali, idan ka shiga yanar gizo, wato intanet, kamar su YouTube, Facebook, website, Google da sauransu, za ka ga abin mamaki. Amma a gaskiya mu Hausawa, mafi akasari zan yi magana akan mu, an bar mu baya. Kuma ko Hausawan 'yan arewa mafi yawan mu, an bar mu gaskiya a baya. Wa'innan wasu hanyoyi ne da za ka bi a intanet ka nemi kuɗi kana a cikin gidanka, illa za ka ware lokaci yadda ka san za ka fita ka je neman kuɗi, to za ka yi aiki. In kana da babban waya, za ka yi aiki ka samu kuɗi a yanar gizo. Akwai hanyoyi daban-daban na dabaru da za ka bi ka yi aiki kuma ka samu kuɗi. Kamar in ce idan mun ka tsaya mun ka yi shi wannan lokacin, a mafi akasarinmu, galibinmu duk manyan wayoyi ne gare mu. Muna shiga Facebook, muna shiga Telegram, muna shiga TikTok, muna shiga Instagram, muna shiga website don mu kama diba wasu abubuwa. To amma menene dalilin da ya sa mutane suke ɗora waɗannan abubuwan? Sun ɗora don manufar kansu da kuma manufarku. Manufar kansu shine za a zanki biyan su. Idan kai ka shiga ka je ka gani, to za a zanki biyan su. Don haka gaskiya mu mafi akasarin mu Hausawa, to mun yi rauni a waɗannan abubuwan. Shi yasa a kudancin Najeriya za ka ta ganin yara ƙanana da kuɗi, sai a ta cewa 'yan Yahoo ne. Tabbas akwai 'yan Yahoo, amma wasu ba Yahoo suke yi ba, aiki suke zuwa su yi, ko kuma manufofinsu ne suke zuwa su yaɗa. Da ka kalla za a biya su. Duk wanda kaga ya ɗora bidiyo a YouTube ko a TikTok ko a Telegram, Instagram kai, ko a website, to akwai abin da ake biya ne, ko kuma yana ƙoƙari ya cimma munzalin da za a fara biyansa. To don haka kuma sannan akwai ayyuka na aiki, aiki da mutane suke zuwa su yi kuma a biya su. Zaka isko akwai yaran da ba wannan layin suke bi, su kuma aiki ne suke zuwa suna ma kamfanona ana biyan su. Kuma shi kamfanin ba zuwa za ka yi interview, a'a, da wayar ka nan za ka ɗauka ka yi rijista. Idan ka yi rijista, ga aiki nan kala kala a ciki. Kai da kanka za ka zaɓi aikin da za ka yi. Idan ka zaɓi aikin da za ka yi, ka je ka yi ka ƙare yadda suka ce ka yi, ka yi, to za su biya ka. Amma idan ba ka yi da suka ce ka yi ba, akwai masu ansa uzuri, akwai wanda ba su ansa uzuri, za su dakatar da aikin naka, sai kuma ka je ka sake yin wani. To insha Allahu a cikin wannan tasha tamu Bin Malik 24 TV za mu koyar da ku hanya tsari ɗaya bayan ɗaya, kala da kala, duk yadda za a yi a ka nemi kuɗi ko kuma ka buɗe wasu manhaja ka yaɗa manufarka, ka samu duk manufar da a gare ka kana iya yaɗawa. Kowa yana da irin tashi fikira da fahimta da Allah ya mai. To duk irin ƙwaƙwalwar da a gare ka, za ka iya zuwa ka yaɗa manufarka, ka cimma kuma wani yanayi kuma ka samu abin da ake so a samu. Kuma akwai wasu hanyoyi da ake bi, shortcut shortcut, wanda duk za ka iya bi ka cimma manufa ka samu. Kuma wannan abin da nake faɗa muku, ko mace ko namiji, a cikin gida za ka iya zannawa ka yi aikinka gwargwadon hali, in dai har za ka iya karanta wani abu daga cikin Turanci, ko da baka ji ƙwarai, to za ka iya bin wasu ayyuka na aiki online ka yi kuma ka samu kuɗi. In ma har baka jin Turancin kwata-kwata, su kuma akwai wasu manhajoji irin namu na harkokin gargajiya da zaka buɗe, ko kuma dai wani dai manufa wanda in dai mutane za su buɗe su kalla, to su ma za ka samu kuɗi. Don haka insha Allahu a cikin wannan tasha za mu bi tsari hanya ta ɗaya zuwa har ta uku. Da farko waɗanda ba su ma san menene aka ce ma yanar gizo ba, za mu koya musu, saboda akwai wani program da na ji ana yi a Praf FM namu da ke Gusau. Mutane na yawan tambaya yaya za su buɗe Gmail, yaya za su buɗe YouTube channel, yaya za su yi wani abu. To insha Allahu a nan akwai mataki-mataki Na ɗaya har zuwa na shida, hanyar da za mu bi mu koya muku wayannan abubuwan ne. Kuma kamar yadda muka sani, akwai wayanda suke halatta ne za ka je ka yi, duk da malamanmu wasu na magana akan wasu sai su ce ba halat ba ne, wasu su ce halat ne, wasu su ce ba halat ba. Kamar su mu ce kamar masu cryptocurrency ko kuma forex trading, za ka samu wasu malamai sun ce aje a yi, wasu kuma sun ce a'a, kada aje a yi. To kaga wannan ya zama saɓani na malamai. Ba mu san mu ƙanana ba mu san me za mu ce ba. Yanzu kamar na ji wasu malamai a nan Najeriya suna magana cewa cryptocurrency da forex haramun ne, bai cancanta ba. Sannan kuma idan ka bi wasu malamai na duniya kamar su irin su Dr. Zakir Naik, su ma musu tambayoyi, za ka ji sun ce halatta ne, ka je ka yi, ya halatta. To kaga wannan ya zama saɓani malamai ne, kowa yana nashi manufa. Idan haka na goyon bayan malamin ka wanda kaka ganin zaka iya, baka yadda da baka gamsu ba, to ka saki wancan layin ka kama wani layi wanda shi bai ba a kawo saɓani a kai ne ba. In kuma malamin ka ya tabbatar cewa ana iya yi kuma kai ka gamsu da hujjojin da ya bayar, to kana iya zuwa ka zo ka yi. To insha Allahu a cikin wannan tasha za mu bi wayannan abubuwan tsari ɗai bayan ɗaya, za mu koya muku hanyoyin da za ku bi ku ciccika, ku bubbuɗe wasu hanyoyin da za ka yi aiki. Ba dole sai mun jira gwamnati ba. Mun je mun yi karatu mun ƙare, ga certificate a gida aje, to mu bar shi mu zo mu kama wannan hanyar. Wallahi wallahi ina tabbatar muku, idan har ka tsaya ka yaɗa manufarka 100% a nan, wallahi za ka samu kuɗin da ko gwamnati ba za ta biya ka ba. Zan muku wasu misalai. Akwai kamfanona waɗanda sun dogara, akwai kamfanona waɗanda sun dogara wannan YouTube ɗin da kake shiga kana kallon abu, da shi kawai suka dogara. Za su ɗauki ma'aikata, za su yi aiki kuma za su biya su, da shi kawai suka yaudara, da shi kawai suka dogara. Sannan akwai kuma waɗanda da website ɗaya suka dogara. Sannan akwai waɗanda da Facebook page ɗaya suka dogara. Mu a nan Najeriya kamar masu Facebook page ba a fara biyan su ba, amma akwai hanyar ma da zaka bi ko a nan Najeriya ma a biya ka da shi. Akwai hanyoyin da ake bi. To insha Allahu in kuka biyo mu a cikin wannan tashar, za mu kawo muku su tsari bayan tsari. Akwai abubuwan da ba zan ce muku ni sai na biya, sai kun biya kuɗi zan koya muku ba. Gaskiya mafi akasari ƙanana ƙananan abubuwan da za a bi duk zan kai ku ga mataki. Allah shi in kana son ka bunƙasa abinka, akwai wanda suke cewa a biya su kuɗi, sai ka je ka biya su kuɗi. In kuma za ka iya shiga wani tsari namu, to duk sai mu ga yadda ya kamata a yi. Kamar in ce forex trading, ni gaskiya ina yi ne saboda dalilin sace ku ina yi ne saboda na gamsu da malaman da suka ce ana iya a yi. Kowa yana kawo nashi hujjoji ne. To na gamsu da hujjar da malamai suka ce ana iya yi, har zuwa magani gaba menene zai kasance a fatawan malamai gaba ɗaya, tunda kullum ƙara samun ci gaba ake ga abu da su cryptocurrency. Wannan duk wuri ne na daban. Sannan akwai manhajoji wanda application ne da suke ku zo a haɗa a ɗanyi wasu abubuwa, kuma kowa a kasa a bashi abin da ya samu. To insha Allah za mu kawo muku dai duk dai wanda dai ba na cuta ba, gwargwadon hali. Ita wannan harkar za mu cewa in dai mutum ne bai cika ɗan goma ba, ɗan tara ne, kamar yadda Hausa aka cewa. Duk mutum za ka iya samun wasu lokuta ana samun saɓani ga wasu abubuwa da za a yi, amma insha Allahu a bincikenmu za mu kawo muku hanya da tsari-tsari da muke ganin za a iya amfana da shi. Akwai lecture da zan yi ta su waɗanda ba 'yan koyo ba, zan musu class 1 to 3 ta wani kamfani da za ka je ka buɗa. Idan ka je ka buɗa, ka yi rajista da su, ka je ka ɗauki aiki, a kullum za ka iya yin aiki. Duk kwatankwacin aikin da ka yi a sati ko a wata za su biya kuɗinka. Da sun kai $5, da in a kwana 2 ka kai $5 ma za ka iya kuɗinka. Kuma ban ce ka matsa kanka ba, ka zanki ɗan lokaci lokaci kana zuwa kana aikin. To bi iznillahi ta'ala wannan ma ɗai in zaka riƙe shi, to zaka iya dogara da kanka insha Allahu. Wannan zan gwada ma waɗanda su sun ɗan fahimci wani abu a social media. Sannan waɗanda ba su fahimci komi ba, komi ba sani ba, yanzu ne za su fara, su ma akwai ɓangaren da za mu fara nuna musu tun daga Gmail da duk wasu abubuwa da ya kamata a buɗa, za mu nuna musu su kuma nasu ɓangare daban. A sane sane dai insha Allahu duk sai mu tashi mu zama abu guda wanda za mu iya dogara da kanmu. Shine manufanmu a cikin wannan tashar. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya ƙara mana ƙwarin gwiwa na yin wayannan abubuwan nan. Daga mamallakin wannan tashar, Bin Malik 24 TV. Allah a danna mana alamar subscribe domin Duk abin da muka yada a ciki, to za ka iya jin alert ɗina ya shigo a cikin wayarka, sai ka diba ka gani. Kuma za mu bi abin tsari ɗaya bayan ɗaya. Ma'asalam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.